Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan littafi mai suna Mafarkina. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a inda mama take umartar da Munira ta je ta ba mahaifinta haƙuri. A tunanina Munira, duk shawarar da zan baki ba ta zamowa mai kyau a wurinki. A yanzu ma na fito ne saboda mutane, amma kin manta kin ce da ni idan na cika yar halak kar na halarci bikinki. Munira, I don't have a say in any of this, ki yadda kike so da kayanki. I wish you luck. Juyawa ta yi za ta fita, Munira ta riƙo hannunta ta ce, Hidaya, na san na yi miki abubuwa da dama marasa daɗi, amma dan Allah ki yi haƙuri, ina buƙatar ki a yanzu. Hidaya, kwana nawa ya rage za mu rabu da juna? Kina so mu rabu muna gaba ne? Kin san me rayuwa za ta mana a gaba? Ki yi haƙuri ki yafe min abubuwan da na miki, insha Allah ba za su sake faruwa ba. Numfashi Hidaya ta sauke sannan ta ce, naji, tunda 15 pics ne ki rabawa su na juwa sun san kansu. Raguwar ƙawayenki ki fitar musu da wani, ki ce wannan na family ne, ko kuma kowa ya saka kayansa. To kefa? Girgiza kai Hidaya ta ce, Munira, ni ba zan saka wannan kayan ba, zan ɗinka nawa daban. Sakin hannun Hidaya Munira ta yi ta ce, saboda me ba za ki saka ashobe ba Hidaya, ko ba za ki je bikin ba saboda abin da na faɗa? Ba zan saka ba saboda ba ni da ra'ayin karɓar duk abin da ya fito daga hannun Yusuf. Kuma ki sani Munira, ko me kika ce min ba ni da ikon na ki zuwa bikin aurenki ko dan bakin magana, saboda haka zan je kuma zan yi duk abubuwan da zan miki as a sister. Abubuwan da kika faɗa na miki uzuri, na san wata rana za ki gane baki daidai ba. Tafiya Hidaya ta yi ta bar Munira a tsaye, riƙe haƙuƙu Munira ta yi ta ce, wai me ke damun mutanen gidan nan ne? Duk abin da Yusuf ya yi still babu wanda zai yaba mishi ko ƙiyayyar da ake masa ta ragu. Bata samu amsar ta ba, ta koma ɗakinta ta kwanta tare da buɗe wayarta. A nan ta ga hotunan lefanta na ta yawo a midiya. Duk family da suka zo sun ɗaura a WhatsApp story, Instagram, Twitter har da Facebook. Friend ma da basu zo sun gani ba sai posting suke a status nasu, wanda hakan ya mata daɗi sosai. Shirin bikin Munira ya kankama yayin da aka buɗe group guda na WhatsApp wanda ƙawayen amarya da abokan ango ke tattauna yadda za su gudanar da bikinsu. Har rawa suka fitar wanda za su shigar da ango da amarya da ita. Yusuf ya shirya event biyu yayin da baba ya ce ba za a masa taron ɗiban albarka a ko ina ba. Gidansu ya isa su yi kamu iyakar su mata. Baya son ganin kewar kowane namiji. Munira ta soma mata lallaba baba kan ya bari su fita su yi bikinsu a waje, duk da akwai wadataccen fili gidan nasu da zai ɗauki duk mutanen da suka gayyata, amma mama ta ce ba za ta mishi magana ba domin ita ma ba ta son aje ko ina, so take a yi auren nan a ƙare a kai Munira su huta. Tunda Yusuf ya kawo lefe sai ya zo wurin Munira sun yi hirarsu da abubuwa na rashin dacewa sannan ya tafi. Har aka fara biki mama ba ta farin ciki da Yusuf, sai dai ba ta da yadda za ta yi. Ranar Talata suka yi bridal shower tsakanin su ƙawayenta a cikin gidansu. Biki ya ƙawatar, amarya ta yi matuƙar kyau. Ranar da aka yi kamu kuwa sai da iyaye suka koma gefe suka zuba wa sarautar Allah idanu, domin amaryar zagewa ta yi ta cire wata san ranta har sai da anti ta ce mata ya isa. Bayan an yi dina gidansa ango sannan ya shirya cocktail wanda yake zallar 'yan mata da samari. Kin amincewa baba yayi har sai da Munira ta saka Hidaya ta roƙe shi ya amince bayan ta yi alƙawarin babu abin da zai faru na rashin dacewa a wurin. Munira bayan ta ɗanɗasa kwalliyarta, Yusuf da kanshi ya kawo mata rigar da za ta saka, da ƙyar suka zuge rigar ita da Hidaya da Najuwa. Rigar ta bi jikinta ta zauna tamkar a jikinta aka ɗinka ta. Amma dai sai kin saka mayafi ko Munira? Hidaya ta tambaye ta tana ƙarewa rigar ta jikin Munira kallo. Zan saka, ta furta. Ana fara mata kwalliya. Bayan an gama kwalliyar ta ɗauki hularta mai kyau wadda ta yi yanayi da ɗaurin da aka yi na amare ta saka, sannan ta ɗauki mayafi ta yafa. Ita ma Hidaya shigarta ta yi cikin doguwar riga ta material ɗinta mai kyau, aka mata kwalliyarta ta yafa mayafi, suka yi wa iyayensu sallama suka tafi. Tun a mota Munira ta cire mayafinta ta ajiye shi cikin ƙasaita. Yusuf ya ƙaraso ya buɗe mata ƙofa sannan ya kamo hannunta ta fito daga motar. Hotuna ake ɗaukan su ta kowane anjal. Yusuf na riƙe da amaryarsa tamkar zai danna ta cikinsa. Hidaya kuwa na riƙe da mayafin Munira ta bi bayanta tana jin gaba ɗaya wurin ya yi mata takura domin mazan da ke wurin sun fi matan yawa. Bayan an yanka kek aka fara rawa, tuni mata da maza suka cakuɗa ana rawa ta rashin ɗa'a yayin da kyamaraman ke ɗaukan komai da komai. Amarya da ango kuwa sun yi kisin juna ya fi a ƙirga, haka ma wasu daga cikin friends. Hidaya na can wata dakwana tana sharar ƙwalla domin ita gaba ɗaya cocktail ɗin bai mata ba. Abubuwan da ta ga suna faruwa sun tayar mata da hankali, gashi kullum tana jin wa'azi ana cewa wannan abubuwan su ne ke kwashe albarka aure. Mayafin Munira ta sake lullubawa jikinta tare da kallon wayarta ta ga ƙarfe 10:15. Gashi bikin bashi da niyyar tashi. Kowace mace ta kama namiji, wasu na hira wasu na rawa. Hidaya na so ta tafi amma ba ta son barin Munira a wurin. Ganin 10:30 ta yi yasa ta je ta samu Munira ta ce, na gaji tuwini, ya kamata mu tafi gida. Ki tafi kawai, sai 12 za a tashi. Hidaya zama ta sake yi tana kallon time, ganin wani ya tsare ta da ido Ya saka babu shiri ta fice daga hall ɗin da ake bikin. Har mota ya bi ta, tana shiga ta ce da direba ɗinsu ya tafi da sauri. Tana zuwa gida ta samu baba a farfajiyar gidan yana tsaye. Wani faɗuwar gaba ta yi tare da furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru Hidaya, lafiya kuwa? Direba ɗinta ya tambaya. Muryarta na rawa ta ce Abbas, kaga baba a tsaye, na san sai yayi min faɗa. Insha Allah ba zai miki ba, sai na ce mishi yanzu zan koma na ɗauko ta, amma me yasa ba ku dawo tare ba? Kin san baba baya so ku yi dare. Ya zan yi mata? Na ce ta taho, ta ce sai 12 za a tashi a bikin, kaga dole na barta. Buɗe motar ta yi ta fita kanta a ƙasa ta nufi inda baba ke tsaye. A hankali ta ce baba barka da dare. Bayan ta yake kallo ya ce ina fitinanniyar take? Baba wallahi babu yadda ban yi da ita ba ta taho mu tafi, ta ce sai 12 na dare za su tashi, shi yasa na ma taho na batta a can. Shikenan shiga ciki, Allah ya miki albarka kin ji? Amsawa ta yi da amin, sannan ta shige da sauri kar ma ya kira ta ya fara faɗa. Tana shiga fat ɗinsu ta tarar mama suna magana da anti. Kallon ta suka yi, anti ta ce yanzu maganar ku muke yi. Wannan ba mayafin Munira ba ne, ina take? Babanku ya tsaida ta ko? Cire duka mayafin biyu Hidaya ta ce bata dawo ba anti. Ba yadda ban yi da ita ba kan mu taho, ta ce ita ba za ta taho yanzu ba sai 12. A fusace mama ta ce 12 ubanta za ta zauna ta yi a wajen bikin har 12? Da a ce ma da wani babba a wurin ne da zai kula da lamuran da sauƙi, amma an tara samari da 'yan mata a ce sai 12. Wai ni kan me Munira take so ta zama ne? Yaya gani nake hakan ba wani abu ba ne tunda kin ga an saba bikin a kai 12 a nan Kano ko? In dai zai dawo da ita ai shikenan, anti ta faɗa saboda ta kwantarwa da mama hankali. Ba wai sabon ba, duk waɗanda suka san abin da suke ba za su kai 12 na dare suna kaɗe-kaɗe da raye-raye ba. Samari ne fa da 'yan mata a wajen, kuma sanin kanki ne abubuwan da yaran nan ke aikatawa kafin auren su, yanzu da suka samu faraga ya kike tunanin za su yi? Yaya ina ganin ki zauna mu jira dawowar ta, mu yi addu'a Allah ya dawo da ita lafiya. Munira kuwa tana can cocktail ya yi mata daɗi har ba ta duba lokaci. 11 na dare mafi yawan mutanen wurin sun watse, ya rage sai tsirarin mutane. Su kansu masu kiɗan sun kwashe kayan su sun yi gaba. Munira ba su fito daga wurin ba sai 11:20. Sallama Yusuf ya yi da abokanansa ya ɗauki Munira a motarsa ya ce ni fa yunwa nake ji sosai, kefa? Numfashi ta sauke ta ce lovely, ni fa ni na fi ka jin yunwa, rabona da abinci tun breakfast har wani juyawa kaina yake yi. A'a ai kuwa ba zan mai da ke gida da yunwa ba. Mu je Big Brother za mu samu abin da za mu ci. Suna isa ya yi musu ordering chips da kaza, suna tafi suna cin abinsu. A hankali yake tafiya tamkar baya son yin tafiyar har suka cinye abincinsu tsaf. Numfashi Munira ta ja ta ce lovely, rigar nan wai waye ya ɗinka ta? Yanzu da na ci abinci da ƙyar nake numfashi fa. Baby na, ni na ce a miki ita a haka saboda na ƙarewa matata kallo sannan na yi wa abokai na kwalele. Ke baki ga yadda suka din abinki da ido ba? Dariya ta ce na gani mana, ba su kaɗai ba, har wanda aka yi rigar domin shi raba dare yayi yana ƙare min kallo. Ta furta tana jan rigar da ta sake kama jikinta saboda ƙoshin da ta yi. Murmushi yayi ya ce kin ga laifina, na ga rigar nan ta takura miki, ki rage zip ɗin mana kafin mu je gida. No, babu matsala, ai mun kusa, ba zan iya zugewa ba saboda a gida ma mu uku muka saka rigar. Tille to bara in taimaka miki, na ga sai struggling kike. Girgiza kai ta yi ta ce bar shi kawai lovely, mun kusa gida aiko. Baby na, menene a ciki? Gobe a yanzu tuni kin jima da zama mallaki na. Zip ne kawai zan zuge miki fa. Lovely, ko ka zuge ba lalle ka iya mai da shi daidai ba, shi yasa ka bar shi kawai. Munira ko baki yarda da ni ba ne after all this, ko dai a gidanku ake hure miki kunne, kin san fa ba so na suke ba Munira, me yasa zaki dinka bin maganar su? Just unzipping your dress for you shine kika ki yarda? Ya kare maganar yana nuna alamun fushi. Munira san ba ta son fushin Yusuf, balle kuma a rana irin wannan. Cikin sauri ta ce a lovely, na yarda da kai mana, ka yi haƙuri, zip ne dai gashi. Ta furta tare da juya masa bayanta. Murmushi yayi ya ce to ko kefa ana tafiya kina ta mutsu mutsu, ai gwara a rage miki ki sha iska. Numfashinta ta ja yayin da ya kama zip din ya fara zuge shi, da kyar yayi halfway zip din ya balle. Dafe ƙirji Munira ta yi ta ce na shiga uku lovely, zip din ya karye kuma bel ɗina na hannun Hidaya gashi ta tafi. Kar ki damu, tsaya na miki wata dabara. Tsayawa ta yi ya fara kici-kici kamar zai gyara zip ɗin, duk da ya san ya riga ya balle ba zai gyaru ba. Ɗan rabin bayan rigar da ke rufe sai da ya zuge shi har ƙarshe, kasancewar zip ɗin dogo ne. Sai buɗewar da ya yi ya bayyanar da underskirt ɗin da ke jikinta, tana fargabar yadda za ta yi da rigar. Hannun Yusuf yana bin gadon bayanta. Gaba ɗaya tsikar jikinta ta tashi lokacin da ya kisin gadon Bayanta. Hannunsa ya saka ya shafi bra hook ɗinta ya ce, "Blue my best color." Muryarta na rawa ta ce, "Lovely, ya zan yi da rigar nan? Just take it off." Cikin sauri ta juyo ta kalle shi ta ce, "What?" Dariya ya yi shi, "I'm kidding, but this color ta yi min kyau sosai." Me fa? Your bra. Blushing ta fara, sannan ta juyar da kanta ta ce, "Thank you." A cikin lefe take. "Haba, juyo mu ga gaban." Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a Lovely, ni dai dan Allah ka kai ni gida. 12 ta wuce, baba zai mun faɗa." "Naji, amma ai ba za a kai ki gida da wannan rigar a haka ba ko? Juya ne miki ko da dabara ce a jikin zip ɗin yadda za ki koma gida bai yi komai ba." Bata amsa ba ta juya, hannunsa ta sake ji a bayanta ya sake shafar bra hook ɗinta. Sannan ya shigar da hannunsa a cikin rigar yana ƙoƙarin kai hannunsa ƙirjinta. Riƙe hannunsa ta yi tana ƙoƙarin juyowa, ya ɗaure kansa da a kafaɗarta ta hanyar hana ta gyara muryarta. Ta ce, "Please Lovely, stop this." Ok, yana zare hannunsa cikin sauri ya yi ƙasa da su tare da shigar da hannunsa cikin pant ɗinta. Sake riƙe hannun nasa ta yi ta ce, "Don Allah Lovely, ka bari." "Haba Munira, ni fa yanzu da ke da ni da ke fa duk ɗaya ne. Gobe ƙarfe 11 kin zama mallaki na. Menene laifin dan na taɓa ki? Lovely, ka jira goben mana. Awa nawa ya rage? Please, bana so mu yi haka a waje. Na fi so." Ƙasa ƙarasa maganar ta yi domin wasu abubuwa da yake aikata mata da hannunsa. Girgiza kanta ta yi ta ce, "Lovely, please no." Sai dai tamkar tana sake zuga shi. Ƙwalla ce ta biyo idanunta, tana jin tsanar kanta a pleasure ɗin da take feeling, duk da ba a san ranta yake aikata hakan ba, amma da alamu gangar jikinta ta yi betraying ɗinta. Hankalinsa bai kwanta ba sai da ya tabbatar ya kai ta wurin da yake so ta je, sannan ya juyo ya kissing lips ɗinta tare da goge hawayenta ya ce, "That is all fa." Bata bashi amsa ba ta mai da kanta ta window. Cikin rarrashi ya ce, "Baby na, hakan ba wai yana nufin na lalata ki ba ne. Kai ko ma lalata ki na yi, menene a ciki tunda matata ce ke? I just want to know which category of woman you fall in, saboda na san yadda zan tafiyar da ke gobe, that's all. Amma me yasa baka bari goben ka gwada ba, Lovely? Da yau da goben fa duk ɗaya ne." "Saboda ba zan iya bari ba. Kayan da ke jikinki ne ya ja hankali na, saboda yanayin kayan da ke jikinki da na zuge miki zip ɗin yasa kawai na tuna da goben. Amma ni a wurina ba komai ba ne Munira, hakan is an act of love and I cannot wait to have you tomorrow. Dan yi min murmushi mana." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Ya za mu yi da wannan rigar?" "Kawai idan kin je ki ce musu ballewa ta yi kina shirin shiga mota. Yanzu za mu biya na saya miki wata ki sauya. Akwai wani shago da ke kaiwa dare a wajejen nan, I think." Riga ya saya mata doguwa kasula waya, ya fita daga motar ya barta ta sauya, sannan ya kai ta gida. A lokacin da suka isa gida ƙarfe 1 da minti 10 yayi. A waje ya ajiye ta ya juya, ta shiga zuciyarta cike da fargabar yadda za ta tunkari su mama. Tunda 12 ta gota Munira bata shiga ba, mama ke cikin tashin hankali, waya ta gaba ɗaya an kira a kashe. Zirga-zirga mama ke yi tsakanin gate zuwa part ɗin anti, har anti da Hidaya su ma sun shiga damuwa. Duk wanda Hidaya ta kira sai su ce sun bar wurin, Munira na ciki. Sofi ce kawai ta ce sun fito tare, amma tun 11 suka fito domin ita har ta ji mama a gida. Karfe 1 na yi hankalin mama ya sake tashi, ta nufi part ɗin baba ta sanar mishi Munira fa bata dawo ba. Da farko ya nuna rashin damuwarsa, amma ganin yadda hankalin iyalinsa ya tashi da ma mutanen da suka zo taya su farin ciki yasa ya fito daga part ɗinsu. Shi ma har Yusuf Hidaya ta kirawo, amma shi ma bai yi picking ba. A lokacin da Munira ta shigo ta hango baba ya juya ya koma part ɗinsu a hankali. Mai gadi ya ce, "Tun ɗazu mutanen gidan ke suke nema, lafiya dai ko?" "Lafiya," ta furta tare da tsaki, sannan ta shige da gudu kai tsaye part ɗin anti ta nufa, inda suka yi karo da mama ta fito za ta sake duba gate. Bige mama ta ta baya tana juya ta ce, "Mama, ya haƙuri, ban ganki ba." Wata ajiyar zuciya mama ta sauke ta ce, "Munira." Amsawa Munira ta yi sai da mama ta ƙare ma fuskar ta kallo, sannan ta wanke ta da mari ta ce, "Daga gidan uban wa kike?" Dafe kumatu Munira ta yi ta ce, "Mama, daga wurin biki mana." Wani marin mama ta sake kai mata wanda ya saka ta saki rigar hannunta ta faɗi ƙasa. Sai a yanzu mama ta lura da rigar hannunta, cikin ƙaraji ta ce, "Ba za ki faɗa min inda kika je ba don kafin ta ƙarasa, menene dalilin da ya sa kika cire rigarki? Munira, ke wace irin mahaukaciya ce eh? Sai ƙarfe 1:30 zaki shigo mutane gida sannan ki ce daga gurin biki kike? Wato kin bi yaron nan kun je kun yi iskancin ku sannan zaki dawo wa mutane gida ko? Wallahi kika sake aka fasa auren ki gobe sai dai ki sauya wata uwar ba ni ba, lalatacciya kawai." "Mama, wallahi ba abin da bata karasa ba, bai mun komai ba, riga ta ballewa ta yi mama." Wani dukan mama ta kai mata, baba ya janye ta ya ce, "Ya isa haka, tun daga waje nake jiyo muryarki kina zagin ubanta, shi menene laifin uban nata? Kai haƙuri Alhaji, ban ji shigowarka ba, amma ka bar ni na karairaya yarinyar nan na huce takaicin da nake ji. Na tara ƴan uwana a gidan nan amma.
Amma yarinyar nan ba ta da buri da ya wuce ta bani kunya. Tun dawowar Hidaya dangi na ke ƙananun maganganu akan halayyar yarinyar nan. Alhaji, na gaji da halayen da take yi a gidan nan. Idan kin yi haƙuri, gobe war haka tana gidan mijinta, ko me ta aikata magana ba za ta sauya hakan ba. Ki yi mata addu'a kawai. Ke kuma Munira, Allah ya shirye ki. Gobe dai za a ɗaura aurenki da yaron nan, ki je can ki rayuwar da kika ga dama. Tafiya baba yayi ya bar Munira tana ta shekar kuka, ita ma mama wani kallo ta watsa mata ta yi tafiyarta. Jiki a sanyaye ta shiga ɗakin Hidaya tare da ajiye rigarta. Kallon Hidaya ta yi, alamun gajiya da bacci sun bayyana a fuskarta. Girgiza kai ta yi, ta ɗauro alwala ta kwanta, ta juya wa Munira baya. Haka Munira ta yi kwanan baƙin ciki, tana jin kamar ta janyo gobe a kaita gidan Yusuf ko ta huta da masifar gidansu. Duka kayanta suna ɗakin Hidaya, kasancewar nasu part ɗin akwai mutane. Har suka gama shiryawa babu wanda ya ce da wani ƙala. Ko da ta je gaida mama, sama sama ta amsa mata, anti ce kawai ta sakar mata fuska. Hidaya kuwa tun safe idan ta ya fara sauyawa, tana jin kewar Munira ta fara taso mata, duk da ba sa good terms a kwanakin nan. An ɗaura auren Munira Abdulmutallif da Yusuf Bala na yaya ƙarfe 11:30 na safe. Munira ta hau status ɗinta ta ɗora "Officially Mrs. Yusuf". Mutane da dama sun tsokane ta akan ta rage zumuɗi, sai dai ta yi murmushi ta musu reply. Shi ma ango tun da aka ɗaura ya fara mata messages, tun tana amsawa dan kanta sai da ta gaji ta aje wayar a gefe ta shiga sabgoginta. A zahar kafin baba ya fita ya kira ta ya mata nasiha mai ratsa zuciya, ta ɗan matse hawaye kamar gaske, amma kafin awa ɗaya ta koma sabgoginta. Ƙarfe 5 masu ɗaukar amarya suka ƙaraso. Munira sai rawar kai take, ita amarya tana shige da fice tare da wonin kar a manta mata wani abun a gida. Bayan ta shirya aka tura ta wurin mama da anti su mata faɗa. Kusan faɗan anti ce ta mata shi. Mama ta ce ba ta da sauran faɗa da za ta mata. "Duk faɗan da zan yi miki na riga na yi miki Munira, amma ko ɗaya a ciki baki ɗauka ba. Ina da tabbacin idan na yi yanzu ma zai tashi a banza ne, saboda haka ki je sai dai na ce Allah ya ba da sa'a." "A'a yaya, kar ki ce haka, kar a kai ta gidan miji kina fushi da ita." Rai a ɓace mama ta ce, Ita ta damu da ɓacin ran nawa ne, kuma ina mata fatan alkhairi a duk inda ta tsinci kanta. Faɗa ne dai na gama mata shi. Gata ne ma ka samu wanda zai maka faɗan, wata rana ke da kanki zaki dinka neman mai faɗa miki gaskiya ki rasa." Munira na kuka ta ɗora kanta a cinyar mama ta ce, "Mama, na san na ɓata miki rai, amma dan Allah ki yafe min, insha Allahu ba zan sake ba." Kuka take mai sauti wanda ya sa mama ita ma zuciyarta ta ɗan karaya, ta mata addu'a aka fita da ita. Hidaya na kuka suka yi sallama ta riƙe Munira tamkar ba za ta rabu da ita ba. Har aka saka Munira a mota tana kwarmata ihu, wasu na mata dariya, wasu tana ba su tausayi. Abin mamaki duk kukan da take yi babu ko ɗigon hawaye a idanta, sai tsabar ihu da take yi. Bayan an kai ta an yi mata addu'a, duk manya sun watse, ya rage daga ita sai ƙawayenta. Akwatunan nightwear ɗinta ta ɗauko ta buɗe domin su zaɓar mata wanda za ta ma mijinta kwalliya da shi. Gwadawa ta fara yi, duk wanda ta saka ta yi juyi ta ce "Wow", sannan ta cire ta saka wani. Hidaya sai binta take yi da ido tana tunanin abin da take aikatawa, ganin babu wanda zai faɗa mata gaskiya yasa Hidaya ta ce, "Twini, bai kamata a ce Yusuf ya shigo ya same ki da nighties ba ko kuwa? Tunda na ji ana cewa kunyar ranar farko ga amarya na ɗaya daga cikin abubuwan da ke ɗaga darajarta a wurin miji. Ko za ki saka nighties sai ki bari sai daga baya." Munira na gyara maɗaurin rigarta ta ce, "Wannan zamanin jahiliya kenan Twini. Kaya auren soyayya da mutum kawai ku zauna kuna wani kunshe-kunshe, to ki ma buɗe kunnen ki ji, wallahi kika je gidan miji kika yi wannan ƙauyancin kallon wawuya zai miki." Girgiza kai Hidaya ta ce, "Munira, kunya fa adam mace ce, kuma duk yadda mijinki zai so ki sake da shi, at this point sai kin fi burge shi idan kin zo da kunya. Hidaya, da Allah ki daina wannan shirman, waɗanda suka waye suka san me suke yi sun aje wannan kunyar ta rashin ilimi da rashin sani a gefe, yanzu sakin jiki a mori juna." Sophie ta faɗa tana kallon Munira tare da mata alamar kayan jikinta sun yi. Dukkansu sun yarda da maganar Munira da Sophie, mutum ɗaya ce ta yarda da Hidaya wadda take cousin ce ga Hidaya mai suna Zainab. Hakan ya kawo debate sosai domin Zainab na da kafewa akan ra'ayinta, ita kuwa Hidaya ba ma'abociyar cacar baki bace, wanda yasa ta ja bakinta ta yi shiru. Zainab ta kawo musu point da dama amma duk suka take suka ce tana ganin haka ne kawai saboda tana bafin latana. Riko hannunta Hidaya ta ce, "Zainab, ki shiru dan Allah." Zainab ta faɗa a fusace, "Wadu miyar." Hidaya ta furta tare da ɗauke kanta daga wurin Zainab, ita ma Zainab ɗin shiru ta yi sai dai ranta a dagule domin ta ji jikin ta ƙi jinin a yi defeating ɗinta kan abu. Ita ma ta gama secondary kamar su Hidaya wanda take shirin dawowa Kano wurin anti domin ta ci gaba da karatunta. Bayan Munira ta zaɓi kayan da za ta saka, ta shiga toilet ta yi wanka, sannan ta ɗauki kayan da kowa ya ce sun fi mata kyau ta aje a gefe, ta fara turara jikinta da turarukan da dangin mamanta suka haɗo mata. Har 9 na dare angwaye suka shigo, babu wani ɓata lokaci aka ɗauki ƙawayen amarya aka kai su gidajensu, aka bar ango da amaryarsa. Cire babbar riga ya ce, "To Munira, yau dai Allah ya kawo mu, gani gaki, ruwa kuma ta ƙare." Murmushi.
Ta ita ce, "Lovely, ai ba rowa nake maka ba. Adani kawai nake yi maka. Yanzu ma I have a surprise for you." Bata jira amsar shi ba ta je ta sako night wear da ta ajiye. Tana fitowa ya tashi tsaye ya ce, "Wow Munira, you look so amazing." Juyi ta ita ce, "Really? You look so amazing." Juyi ta ita ce, "Really?" Tare da buɗe top ɗin jikinta, sannan ta maida ta a cikin sauri ta rufe tana dariya. Nufarta yayi, suka fara tsere suna zagaye a falo. Cire top ɗin ta yi tare da wurgi da ita kan kujera, ta tsaya wurin da take tare da riƙe ƙugunta tana murmushi. Wani irin kallo ya mata ya ce, "Lovely, ba sai mun ci abinci ba, mun yi sallah ba." Kallon ta yayi ya ce, "Duk wannan za su biyo daga baya. For now you are my only concern." Cike da jin daɗi ta sake kwantar da kanta a jikinsa tana dariya. Sai da ya raba ta da yar yaloluwar rigar da ke jikinta sannan ya ɗauke ta zuwa bedroom. Duk wani bayani da aka mata sai ta ga ba haka abin ya tafi ba. An ce mata ana nafila before ma a ci abinci a tafi bed, amma ta ga duk sun yi skipping wa'annan. Sannan Hidaya aunty ɗinta ta faɗa mata ana addu'a ko Allahumma menene oho, ita ma ta manta, wanda ita ma dai addu'ar bata ji ta ta fito daga bakin Yusuf ba, ko dai ta tuna mishi ne. Amma kuma an ce maza sun fi mata fahimta a wannan yanayin, so kawai bari ta bi shi yadda ya tafi da ita. Waɗannan tunane-tunanen take yi yayin da Yusuf ba abin da yake banda shashafa ta da kissing ɗinta. "Relax my queen." Gaba ɗaya ta rasa yaya yake so ta yi relaxing, gani take ma tamkar wani zai iya hango ta saboda yadda fitilar ɗakin take ƙyar a kansu. Tana jin tamkar akwai wasu abubuwa da suka yi missing a wannan daren nasu. Shi kuwa Yusuf hankalinsa na kan ya samu abin da ya jima yana kwaɗayi, sai dai ganin yadda ta kasa sakin jikinta har zuciyarta ta fara ɗarsa masa zargin ko dai akwai abin da take ɓoyewa ne. Lallashinta yake yi da kalamai na kwantar da hankali tare da kisses har sai da ta saki jikinta ta fara amsar saƙonni da yake tura mata. "Are you alright?" "Yeah," Munira ta furta tana rufe idanunta da suka mata nauyi saboda bacci da gajiya. Agogo ta kalla. "Are you alright?" "Yeah," Munira ta furta tana rufe idanunta da suka mata nauyi saboda bacci da gajiya. Agogo ta kalla ta ga ƙarfe 2:20, shi kuwa gwanin babu alamun bacci ko kaɗan a idanunsa. "Are you sure? Idan akwai abin da kike ji mu je asibiti." Girgiza kanta ta yi ta ce, "Ba abin da nake ji, kawai dai ina son hutu ne. Na gaji kuma bacci nake ji." "Come here," ya furta tare da ɗauko kanta ya ɗaura a ƙirjinsa yana shafa bayanta. A haka har bacci ya awon gaba da ita, bata farka ba sai ƙarfe 8 na safe. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanta muku wannan littafi mai suna Mafarki Na.